Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a fatattaki kan ta sakeyar Abdulrashid Maina, shugaban kwamitin nan na maganar fansho da aka fatattaka a wancan lokaci. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yi mamaki da ya ga Abdulrashid Maina ya dawo a halin yanzu. Ya kuma ƙalubalanci shugabar ma'aikata ta ƙasa cewa lalle ta bashi rahoto nan cikin sa'o'i kaɗan kafin a tashi aiki. To ko hakan zai faru ko kuma ya ne, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Tsohon sakataren latsa labarai na jam'iyyar PDP Olisa Metuh ya gurfana a gaban kotu a ranar Litinin ɗin nan. Ya kuma buƙaci a kawo tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan domin ya gurfana a gaban kotun kana ya bada shaida. A wancan lokaci, idan za a iya tunawa, Olisa Metuh ya buƙaci a kawo tsohon bai shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Kanar Sambo Dasuki domin ya zama masa shaida. Kanar Sambo Dasukin bai gurfana ba a gaban kotu, domin a ranar Litinin ɗin nan ya ce lallai ne sai in hukumar DSS ta sake shi kafin daga bisani ya zo ya bada shaida akan Olisa Metuh. To ko hakan zai yiwu ko ba zai yiwu ba, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Jam'iyyar APC ƙarshen shugabancin Muhammadu Buhari, musamman dai gwamnatin tarayya, sun ce su ba farfaganda suke yi ba ko kuma ƙaryayyaki, kamar da waɗansu jama'ar Najeriya dama kan ce wai jam'iyyar APC ko kuma gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari akwai abubuwan da take faɗa na ƙarya. Lai Muhammad ya ce wannan ƙarya ce kawai tsagwaranta, a don haka 'yan Najeriya su sa ƙafa su tura waɗannan batutuwa. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 206 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ismail Abdulaziz ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Rahotanni sun tabbatar da cewa shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarni a tantance wasu manyan jami'an 'yan sanda domin maye gurbin shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris. Bincike ya nuna cewa shugaba Muhammadu Buhari na cikin damuwa akan zarge-zarge da ake yi wa shugaban 'yan sanda Ibrahim Idris. Daga cikin zarge-zargen shine akwai batun cin hanci da rashawa da Sanata Isa Hamma Misau ya yi a kan shi da wasu manyan jami'ai da kuma wasu lauyoyi. Bugu da ƙari, an zarge shi da kasancewa mai nuna bambanci wajen gudanar da aikinsa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bada umarni a kori tsohon shugaban kwamitin garan bawul na shirin fensho Abdulrashid Maina. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter, shugaba Muhammadu Buhari ya ce a kori Abdulrashid Maina daga aiki nan take, a kuma gudanar da bincike a kan yadda ya koma aikin gwamnati. Kazalika, saƙon ya ƙara da cewa shugabar ma'aikatar gwamnatin tarayya Oyo Ita Winifred Akinam ta miƙa rahoton aikin ga ofishin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Abba Kyari kafin tashi daga aiki a ranar Litinin ɗin nan. Wannan mataki dai ya biyo bayan matsin lamba da 'yan Najeriya da ma masu fafutukar ganin an tsige mutumin da hukumar EFCC. Wannan mataki dai ya biyo bayan matsin lamba daga 'yan Najeriya da masu fafutukar neman ganin an tumɓuke dukkanin wani mutum da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC take nema ruwa a jallo. Dan majalisa Isa Hamma Misau zai bayyana a gaban kwamitin wucin gadi na majalisar dattawa a gobe Talata domin amsa tambayoyi a kan zargin almundahana da yi wa babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya. Shugaban kwamitin kuma mataimakin shugaban tsawatarwa na majalisar Francis Alimikhena ya ce Misau zai amsa tambayoyi bayan ya gabatar da nashi jawabin, sannan majalisar ta ɗauki mataki na gaba. Idan dai za a iya tunawa, takun saƙa ya ɓarke ne a tsakanin Misau da shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris bayan ɗan majalisar ya zarge shi da laifin cin hanci da rashawa da nuna bambanci wajen ƙarin girma da dai sauransu. Shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya kafa kwamitin mutane takwas domin gudanar da bincike a kan zarge-zargen, sannan kuma kwamitin ya miƙa rahotonsa a cikin ƙanƙanin lokaci ga majalisar.
Sannu da sauka, Ismail Abdulaziz. Mai saurari, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da kai. To yanzu haka dai a iya cewa an yanka ta tashi, domin rahotannin da ke fitowa daga fadar shugaban ƙasa sun nuna cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a gaggawar sallama Abdulrashid Maina, shugaban kwamitin nan na faɗa da cikawa kan batun da ya shafi yadda za a sarrafa kuɗaɗen fansho a Najeriya, wanda a wancan lokaci zamanin shugaban ƙasa Goodluck Jonathan aka nemi shi ruwa a jallo. An tuna rundunar 'yan sanda a wancan lokaci ta ba da sanarwar cewa lalle duk inda yake a nemo shi. Kana daga bisani lauyansa ya rubuta waɗansu batutuwa da suka shafi maganar kama shin, kuma aka tabbatar da cewa bai riga ya riƙu ba. To a wannan karan sai gashi kafafen yaɗa labarai sun fitar da sanarwar cewa Abdulrashid Maina an maida shi aiki a ma'aikatar nan ta cikin gida, wato Ministry of Interior.
Kuma an tabbatar da cewa an ƙara masa ma girma, ya zama ban darakta a ma'aikatar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan, ta hannun mai magana da yawunsa Femi Adesina, ya ce ya kaɗu da jin cewa Abdulrashid Maina ya dawo bakin aiki. A don haka yana buƙatar maza maza a sallame shi, a ta sakeyarsa, kana kuma a tabbatar da cewa an ba da bayani cikakke, musamman da ita shugabar ma'aikata ta tarayya baki ɗaya. Kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya baiwa ita shugabar ma'aikata ta tarayya nan da 'yan awoyi tabbatar da cewa ta rubuta dalilin da yasa aka dawo da Abdulrashid Maina. Ya ce lallai na buƙatar wannan bayanin, kuma a miƙawa shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Abba Kyari wayannan bayanan, tana da bisani a ɗauki kuma hukuncin da za a ɗauka. To ko yaushe Abdulrashid Maina ya dawo? Shin waye ne ya sa hannun da Abdulrashid Maina ya dawo bakin aikinsa? Shin su wane ne suka ƙara wa Abdulrashid Maina mukami a halin yanzu? Shin da wane ne suka tabbatar da cewa Abdulrashid Maina ya dawo bakin aiki? Shin waɗancan zarge-zargen da ake yi wa Abdulrashid Maina an cika su? Shin ya riga ya gurfana a gaban kotu ne aka tabbatar da cewa an wanke shi bisa waɗancan zarge-zargen? Wayanne su ne tambayoyin da 'yan Najeriya ka zira ido su tabbatar da cewa ko an yi tambayoyin ko kuma an amsa su a nan gaba. Abin da ya rage a jira a gani shine abin da fadar shugaban ƙasa a ƙarshen shugabancin Muhammadu Buhari za ta yi akan dawo da Maina da aka yi. Duk da yake ya ce a riga a ta sakiyarsa, a fasake shi daga bakin aiki. Shin mai zai biyo baya? Haka nan za a ƙyale shi ko kuwa za a ci gaba da bincike? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Tsohon sakataren yatsa labarai na jam'iyyar PDP Olisa Metuh ya gurfana a gaban kotu a ranar Litinin ɗin nan. Sai dai ba a ga tsohon mai baiwa tsohon shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ba, Kanar Sambo Dasuki. Domin Sambo Dasukin ya ce idan har yana so ya gurfana a gaban kotu kuma ya bada bayanai kan Olisa Metuh da kuma irin kuɗaɗen da ake tunanin cewa Olisa Metuh ya yi awon gaba da su, musamman da suka kai naira miliyan 400, sai hukumar nan ta tsaron farin kaya DSS ta umarci a sake shi, sannan zai iya bada waɗannan bayanai. An ji lauyan Olisa Metuh na cewa akwai bayanan da ya kamata shi Sambo Dasukin zai gurfana domin ya yi waɗannan bayanan, domin shi kaɗai ne ka iya bada waɗannan cikakkun bayanai. Olisa Metuh ma ranar Litinin ɗin nan ya ce akwai buƙatar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shi ma ya gurfana a gaban kotun, domin akwai bayanan da ya kamata tsohon shugaban ƙasan ya yi domin a fahimci inda aka nufa. To koyaushe ne waɗannan mutane biyun za su gurfana a gaban kotun? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. An ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na cewa wannan gwamnatin tasu ba farfaganda take ko kuma ƙaryaki ba. Abin da ya furgana shine tabbatar da cewa suna bin abubuwa ne sau da ƙafa. Ministan yaɗa labarai da al'adu Lai Muhammad shine tabbatar da haka. Ya ce wannan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ana yin dukkanin abubuwan da suka kamata wajen ganin cewa 'yan Najeriya suna ganin irin abubuwan da ke faruwa da kuma tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun gani da idanunsu baki ɗaya. Ya ce 'yan Najeriya su kau da kai ga barin irin waɗannan masu yama ɗiɗin cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari farfaganda kawai take. Ya ce wannan ƙarya ce kawai tsagwaranta. Gwamnan jihar Kebbi Atiku Bagudu ya yi ƙarin haske jim kaɗan bayan fitowarsu da suka yi da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo kan majalisar tattalin arziki da kuma irin matakan da aka ɗauka. Ya yi wa 'yan jarida ƙarin haske, cikinsu har da wakilin Hassan Umar Faruk.
An yi bayanai da dama. Na farko dai, ma'aikatar tattali, ma'aikatar kasuwanci da jawo makasa arziki, wato Ministry of Trade and Industry, sun yi bayanin kan yadda za a yi a ƙara taimaka ma kamfanoni da masu kasuwanci Najeriya domin su samu sauƙin yin kasuwancinsu har ya kasance muna iya sayar ma ƙasashen duniya, wato Industrial Policy and Competitiveness Council. Kuma da aka yi bayanai, aka ga cewa yadda aka tsara ta ga yanzu, wannan hukuma babu gwamnoni ciki. Don haka majalisa nan ta yadda a ƙara da gwamnoni, aka sa gwamnoni shida su wakilci bangare-bangare na Najeriya. Bayan haka, ma'aikatar lafiya ta yi bayanin abin da ake ciki ga wajen rigakafi, dai na polio da na tari da lala. Kuma abin shawa shine har His Eminence Sultan of Sokoto ya zo wurin ya yi magana don ya ƙara tabbatar da goyon bayan duka sarakuna na Najeriya ga taimakawa a tabbatar da an samu rigakafi, an samu rigakafi. Kuma aka yi bayanin cewa wasu jihohi sun riga ma sun ba da kuɗinsu na da ya kamata su bayar, kuma saura suna kan bayarwa. Bayan haka kuma an yi bayani akan matsala ta fannin ruwa, saboda yawan ruwa da ake samu da gidaje da aka samu hasara da abinci da rayuka, da kuma muhimmancin cewa da ƙananan hukumomi da jihohi da tarayya a haɗa kai domin a yi maganin aukuwar ɓanna ɗin kafin ta faru, da kuma in kaddara ta faru, ta sa ya faru, hanyar da za a bi a rage hasarar da za ta biyo baya.
Mun yi magana kan abin da ya shafi lafiya. Ko maganar annobar nan ta kyandar biri da aka fi sani da monkeypox ta taso a wannan?
Abin sha'awa, an yi bayanin cewa wannan bayani, labaru da ke fitowa cewa wannan ya bazu, ƙyandar biri ya bazu jihohi, an yi bayanin cewa ba gaskiya ba ne. Jiha guda ce, Bayelsa, kuma ko su mutum uku, kuma ana kula da su. Bugu da ƙari, an ƙara bayanin cewa zargi da ake yi cewa sojojin Najeriya na yin allurar rigakafi wasu wurare cikin Najeriya ba gaskiya ba ne. An ce babu inda sojoji suke aikin rigakafi ko kuma aka kira su su taimaka da maganar rigakafi, balle ma su yi wani abu wanda ake na asha. Kuma cikin bayanin da gwamnan Abia ya yi, ya yi bayani, ya ce ai ita hukumar soja ɗin nan, ai duk 'yan Najeriya na cikinta. Don haka baya yiwuwa hukuma da take da irin wannan tattaron jama'a a zarge ta ma da, amma yi tunanin in ma ba a yaba musu wani kwazon da suke, to ba za a rena musu ba.
To, maganar ambaliyar nan ta shafi jihohi irin naku na Kebbi. Akwai wani taimako ko agaji da za ku samu daga tarayyar Najeriya kan wannan?
Gwamnatin tarayya ko hukumar nan ta NEMA kwanan baya ta bayyana cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya taimaka, ya ba da yadda shi na kashe kuɗi biliyan 1 da miliyan 600 domin taimaka ma jihohi tara waɗanda ga lokacin aka samu tabbacin irin lalurar da aka samu cikinsu. Sannan sauran jihohi ma da aka samu wannan lalura, ana na ana lissafin taimakon da za a yi musu.
Gwamnan jihar Kebbi kenan, Atiku Bagudu, ke karin haske kan batun da ya shafi taron da suka yi tare da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo kan majalisar tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. Masu ruwa tsaki na jam'iyyar APC a jihar Kaduna sun yi wani taro a ranar Lahadin da ta gabata. Cikin su har da gwamnan jihar Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, wanda ake ganin cewa suna da ruwa tsaki a cikin jam'iyyar. Musamman da waɗanda suka halarci taron sun tabbatar da cewa wannan taron ya amince da cewa a ciyo bashin nan na dala Amurka naira miliyan 350, da kuma kafuwa akan cewa lallai ne akwai buƙatar ɗauki malaman firamare nan gaba domin tabbatar da cewa an gyara harkar ilimi, da kuma tabbatar da cewa lallai ne zaɓen ƙananan hukumomi za a yi shi a farkon shekara ta 2018. Wanda ya bayani jim kaɗan bayan kammala wannan taro da aka yi na jam'iyyar APC tare da masu ruwa tsaki a jihar Kaduna shine ɗan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Sabon Gari, Honorable Muhammad Datti Babawo, ya yi wa 'yan jarida ƙarin haske kamar haka.
Jihar Kaduna ita ce jiha ta biyu da tafi yawan makarantun primary school a duka Najeriya, an ka cire jihar Kano. To, a bisa wannan, shi mai girma gwamna damuwan da ya yi da haɓaka ilimi da kuma tunanin da muka yi na kawo canji a yanayin ƙasar nan, musamman ta fannin ilimi. Saboda ba wata ƙasa a duniya da za ta ci gaba in ba ta da ingantaccen ilimi da kuma yanayi mai kyau na wannan ilimin. A bisa wannan, mai girma gwamna ya yi iya ƙoƙarinsa ya gyara makarantu kamar 400, ya kira wasu kamfanoni su ma su taimake shi, amma duk da haka ya lura cewa in aka ce za a ci gaba da gyaran nan, nan da shekara 20 ma ba za a iya gyara su. To, a bisa wannan dalili mai girma gwamna ya sa aka ɗauki duka hotunan makarantun nan guda 4,456, aka yi album wanda da kanshi suna da country representative, watan mai wakiltarsa a Najeriya, World Bank, watan Bankin Duniya, wanda yake da kanshi ya kai musu ya nuna musu, har suna ta mamaki wai ashe a Najeriya akwai irin wayannan, wanda yake sun turo wakilai sun je makarantun nan sun ga yanayin da suke ciki. Da shi mai girma gwamna ya nemi kaman kuɗi miliyan 100 ne, sai kuma aka ƙara miliyan 100, aka ce ai ba primary school ba ne, akwai makarantun secondary school su ma, ko kayi da kyau a primary baka inganta secondary ba akwai matsala. Sannan akwai maganan kiwon lafiya, akwai hanyoyi da suka lallace wanda wasu yanzu an fara aikin su, aiki ya dan tsaya saboda rashin kuɗi. Sannan akwai kuma farfado da masana'antu a jihar Kaduna, wanda yake in kun iya tunawa a yankin Kaduna ta Kudu akwai wuraren da ake ce ma Kidanda Industrial Area, da akwai masana'antu da yawan gaske, yanzu kashi kusan fiye da 90 ba sa aiki. Akasarin da mutane suke aiki a nan wurin yau ba sa yi. Akasarin kamfanoni kamar masana'antun textile, yau ba ma textile din ne suka mutu ba, a'a, jinari ma da ake sarrafa auduga Sun mutu. Masu aikin motoci da suke ɗaukowa su kawo, yau ba aikin yi. 'Yan kasuwa masu siyan atamfa su siyar 'yar Najeriya, yau duka wannan babu. To a cikin wannan bashin ake so duka su kansu hukumar Bankin Duniya, bayan sun zo sun duba, sun yi nazari, suka ce kai, ya kamata a ƙara wannan daga miliyan 200 zuwa miliyan 350. Wanda yake ganin irin wannan abin da muka yi, ita ma ministan kuɗi ta ce sai a yi ma jihar ta haka, wanda ta turo kwamishinoninta a jihar Ogun da masana sun zo sun koyi inda muka yi muka samu wannan bashi. A Najeriya mu ne jiha ta farko da muka yi nasarar wurin samun wannan daga ita Bankin Duniya. Na ɗaya kenan. Shin yaya za a yi gwamnati ta biya wannan bashin da za ta ɗauko? Akwai ƙa'idoji da aka gindaya ma gwamnati, wanda yake cikin ikon Allah shi ma gwamna bai san za mu karɓi wannan bashin ba. Majalisar dokoki ta jihar Kaduna ta yi dokoki, musamman abin da ake cewa Fiscal Responsibility Act, wato due process, hanyar da ake bada kwangila, saboda duk wani hanya na magudi a tabbatar an cire. A kafa hukumar nan na yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda yake yana matakin ƙarshe a majalisar jiha, da sauran dokoki da majalisar take son sai mun aiwatar. Amma cikin ikon Allah jihar Kaduna ta riga ta aiwatar da wayannan, shi yasa suka gamsu cewa mun cancanci wannan bashi. Sannan yaya za a biya wannan bashin? Za a yi shekara 10 na farko jihar Kaduna ba ta biyan ko kobo. Sannan kuɗin nan a hankali a hankali ne, ba za ma mu sana cirewa ba sai an shekara 50 ana cirewa. Kuma kuɗin ruwan da aka bayar 0.5 ne cikin kashi 100, watan bai ma kai kashi 1 ba a cikin kashi 100. Shine wannan ka'idojin biyan wannan bashi. Muna ganin in Allah ya yarda an karɓi wannan, dukkan ilahirin makarantunmu da ke jihar Kaduna 4,456 za a gyara su, za a sa masu lantarki, za a sa masu kujerun zama, za a gina masu wurin bada ruwan sha, sannan za a gina masu wurin zagawa. Don ka zaga yawancin makarantunmu, daga malama zuwa ɗalibai, in suna neman su zaga ba wurin da za su zaga. Wannan kuma zai shafi duka makarantu ne, da na primary school da na secondary school.
Honorable Muhammad Datti Babawo kenan, dan majalisar wakilai ta tarayya daga mazaɓar Sabon Gari a jihar Kaduna, ke karin haske kan wancan taro na 'yan jam'iyyar APC, musamman dai masu ruwa da tsaki, wanda suka yi a jihar Kaduna Alhadin da ta gabata. Wani jigo a cikin jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Honorable Ibrahim Usono, ya ce su dai ji kawai suke cewa wai za a yi zaɓen ƙananan hukumi a jihar Kaduna, domin sun san hakan suna ganin ba zai yi ba, amma dai za su ƙara matsa ƙaimi wajen ganin cewa an yi wannan zaɓe.
So dama ba mu yarda cewa za a yi wannan zaɓen ba. Mun san kawai suna yaudarar mutane ne. Mun gaya ma mutanen jihar Kaduna cewa kawai saboda akwai hanyoyi da ake bi na a yi zaɓe. Misali, manomi ne, in zai shuka ai sai ya yi gyaran gona, shi ya shara, ya sauransu. Ba a yi komai ba, kawai aka ce an sa an kama shuka a ciki. Kaga amfanin nan zai tsiro ma ko zai akwai ya tsiro, zai amfani ba zai. Haka jihar Kaduna, gwamnatin jihar Kaduna take yi kawai don dai kawai a yaudar mutane a ce za a yi zaɓe ko a ce an to ita kuma ramin ƙarya ƙwararra ce, da an yi ta za ga kwana kaɗan ta abin nan. Sun faɗi wannan abun, mun faɗa, suka ce ba haka ba. Yanzu da aka yi wannan abun, aka yi yunwa, hannun kowa ya fito, mutanen jihar Kaduna sun gane cewa ba da gaske gwamnatin take za ta yi zaɓe ba. Kuma ko yanzu ba da aka ce za a yi wannan abin, kar ka ɗauka cewa za a yi ne. An ci gaba, hanyoyi ne na dabara, yau a bullo da nan, gobe a bullo da nan, jibi a bullo da nan, don kawai kar a yi wannan zaɓen. Saboda me? Saboda sun san sun gaza, sun kasa cika alƙawarin da suka yi mutane, mutane sun gaji da su, kuma ana tunanin za a yi murɗiya ne. To abin kuma ya gagara, ba zai yiwu ba. Su mutane suna nan suna jiran hanyoyin da za a kuma mu za mu ci gaba da batun pressure, za mu ci gaba da matsawa ga mun tabbatar ƙila an yi wannan zaɓen gwamnati ta sauke.
A matsayin jam'iyyar PDP a wannan?
Ko yau aka sa zaɓe, mu za mu shiga zaɓe.
Honorable Ibrahim Wusono kenan ke karin haske, dan jam'iyyar PDP ne, kan batun da ya shafi maganar zaɓen ƙananan hukumi a jihar Kaduna, wanda ya ce sai sun gani a kar. Sai wasiƙu masu kallo tare da masu saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Huda Awal cewa, "Salam kai jama'a, ina kira ga hukumar zaɓe ta jihar Plateau da su adalci dangane da zaɓen ƙananan hukumomi da take tafe. Ba shakka hakan zai kawo zaman lafiya." Daga Awal Hudu cikin garin Bukurun, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau. Allah ya amshi addu'an mu, Allah sa a yi zaɓe lafiya a watsi lafiya. Sagira Dauda shi ma shigowa inda yake cewa, "Salam Liberty, a gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, muna muku fatan alheri. Sagira Dauda daga Kagini, Abuja." Sagir Dauda, mun gode, da fatan nan gaba za ka turo saƙon da ya shafi korafi ko akasin haka, duk da yake an ce korafi ba neman magana bane, wai dan an ce da mai ciki ta haihu.
Haruna Masa'udu Garin Malam cewa, "Salam, gaba dai gaba dai Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV, dan Allah ku binciko min dan majalisar mai wakiltan Kura, Madobi da Garin Malam, Honorable Muntari Ciromawa, wai shin a hakan zai zarce?" Sai wata ƙaramar ajiyar zuciya ce, To ya sani cewa shekara ta 2019 kowa tashi tafi shi za a yi, babu mai ƙara ci a guguwar Baba Buhari, sai dai halin mutum ya kai shi." Sako daga Haruna Masa'udu Garin Malam, Zaure Bakwai Gidan Ado. Husaini Muhammadu Ɗanliti cewa ya, "Salam Liberty TV Turba, ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka, daga naku Usaini Muhammad Ɗanliti daga jihar Bauchi, Azare, Katagum Local Government. Ina jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya bar zumunci, amin." Usaini Muhammad Ɗanliti, Allah ya bar zumunci. Sani Awwala cewa, "Salam Turbar Demokuraɗiyya, ni ina so na yawan ɗan tsokaci dangane da ƙabilun Yarbawa da suke cewa shugaba Buhari ba ɗan takararsu bane a shekara ta 2019. Shin wa za su tsaida? Ni a nawa ganin wani abu suke buƙata a yi musu suke furta irin wannan kalamai. Amma dai duk da cewa Baba Buhari bai ce zai tsaya takara a shekara ta 2019 ba, amma dai mu muna goyon bayan shi 100%." Sako daga Sani Awal Tafa, jihar Kaduna, Najeriya. Lallai kan aka ce ra'ayi riga kowa kwa ƙarasa masu kallo. Musa Muhammad Ricifa cewa, "Salam Liberty TV, gida mai albarka, ba shakka Shehu Sani ya yi min daidai da baya goyon bayan gwamna Nasir El Rufai wajen karɓo bashi a jiha ta Kaduna sakamakon gazawarsa wajen biyan albashin ƙananan ma'aikata." Daga Musa Gidan Wanzamai Ricifa, Soba Local Governments. Adam Ibrahim Adam da tambaya ya shigo wa Excellency Lamba 1 a jihar Plateau cewa, "Haba Honorable Bako Lalong, me ke faruwa ne game da aikin titi a unguwar Rogo, unguwar Rimi da kuma masallacin Idin Jos North? Ko an yashe mu ne?" Tambaya ce fa wannan, kuma tana buƙatar ansa. Aisha Ishaku shigowa ta yi da addu'a inda take cewa, "Salam Turbar Demokuraɗiyya, ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara wa Baba Buhari lafiya, daga Aisha Alhassan daga Jos. Ai shanu." Amin, Malama Aisha. Masu kallon mu a ko'ina a faɗin duniya, kuna iya turo da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook. Da kun je Facebook ku neme mu, za ku ga Turbar Demokuraɗiyya. Kana ganin Turbar Demokuraɗiyya kawai, alhajin Allah ko hajiya, rangado ra'ayinka ko ra'ayinki dangane da siyasa akan ya salon waɗanda suke jagorantan ku a kowane mazaɓa, koko ya salon waɗanda suke jagorantan ku yake da ƙorafi koko akasin haka. Inda ƙorafi, in ma da akasin haka, nema Facebook ka nemi wannan shafi namu, ko kuma ku nemi wannan shafi namu na Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV, ka aiko da sakonninka, mu kuma za mu karanta mu gaya ma duniya irin ƙorafe-ƙorafenku. Amma fa banda cin zarafi ko ƙage, banda kuma yi ma wani kamfen, ku faɗi abin da doka ta ba ku daman faɗi a siyasance. Aka ce ra'ayi riga. Da fatan masu aiko da saƙonni a wannan shafi namu za a aiko da sakonnin da za mu karanta, ba wai sakonnin su dinga karanta mu ba fa. Kuma don Allah a guji barin zance, banda cin zarafin wani ko wata. Muna alfahari, muna jin daɗin irin sakonnin da kuke aikowa a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. Mun gode.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, jamuje.
Malam Tanau ya ce, soyayya irin ta amana, ƙauna ita ke nunawa. Malam Tanau ya ji kuma ya gani da idansa wani matashi kuma mai tunani da hankali da natsuwa ya yi wata maganarsa kuma ya rubuta wasiƙa ce. Don haka Malam Tanau ya ce, wasiƙa cikin wasiƙa, wasiƙa ta wasiƙa ce, kuma yana so a karanta. Liberty, ku gaya wa dattijan nan kuma ku tabbatar da ya shiga kunnuwansa ya ji wasiƙan nan, don wasiƙa ce ta musamman kuma wasiƙa ta wasiƙa ce. A in ji Malam Tanau, a wasiƙar da ya karanta ya ga wannan matashin wani ɗan albarka, dattijo mai natsuwa, mai hankali, mai tunanin ya kamata, ya ɓara da bakinsa yake faɗin shi tsakani da Allah a da in kai magana irin wannan sai ya ji haushinka, ya yi tunanin wataƙil baka ƙaunan mutuminka ko kuma sanda kake masa ba na haƙiƙa ba ne. Amma ya zama dole yanzu ya kira maganan nan, ya sanar da irinta, ya faɗi wannan irin tsarin, don in ba a yi hattara ba to al'amari ya irin wannan to zai fi kai mu ya jefa cikin ruwa, kuma ruwan irin na kwata, a fito daga teku a faɗa wata kwata mara kyau, kuma kwata ta datti, ma'ana dai gwadabe ko gwalalo kuma mummuna wanda ake zubar da duk wata ƙazanta. In ji Malam Tanau ya ce A wasiƙar wancan dattijan, ko a ce wannan dattijo, ko kuma a ce wannan matashi, ko a ce wannan ɗan yaron, duk ba a yi laifi ba, amma masoyi ne na haƙiƙa, domin ya faɗi maganan gaskiya. Ya ce lokacin da ya yi aure, saboda Allah ya sa mashi ƙaunar baba dattijo mai gaskiya, mai riƙon amana, wanda babu irinka. Da matar shi ta haihu haihuwan fari, tana da sunan da take buƙata, amma ya hana mata, ya sanya suna ya irin naka don ƙauna da tsananin bigenka da kuma tunani ya irin naka. Yana fata Allah ya sa ɗan shi ya gaji irin halinka, ya zama ya irin ka. Amma daga bayan nan gashi yana ganin abubuwa suna shirin za su taɓarɓare idan ba a ɗau mataki na a gyara ba. Shi yasa yake da shawara wacce yake ganin ta zama wajibi ya faɗe ta, ya kuma ba da shawara irin tasa, don tunaninsa wataƙil tun da ta soyayya ce za a iya gyarawa. Malam Tanau ya ce wannan bawan Allah, wannan mai ƙaunan mai gaskiya na amana, wanda ya ce shi tsakani da Allah yake faɗin maganan nan, ya ce a je a zauna a yi tsanaki a duba abin da yake son faɗawa, domin ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai iya durƙusawa a ƙafan sa ya roƙi Allah ya taimaka ma dattijan nan, kuma ya yi irin wannan. Baya ga wannan, yana so a je a zauna tsaf, a ƙara hasashe, a yi tunani, a fahimci abin da yake faɗi fa. Malam Tunau ya gano cewar wannan matashi yana so baba ya ɗauko takalmansa irin na ƙarafansa na da ya sa a ƙafafunsa, duk ya biya tattaki 'ya'yan ruɓaɓɓen gwazan can waɗanda ya bari suna masa hassada, suna masa kushe da su zunɗe, har da mutanen da yake ganin su ne wai nasa, wanda ya aje kusa, ya bar su suna mashi ɓanna, suna ta ɓata mashi tafiya, suna kawo mashi cikas, suna neman kai su baro al'umma, ɓata wannan doguwar tafiya da aka ɗauko ake ganin za ta iya zuma alkhairi ga mutane a ƙasar nan. Amma yanzu gashi nan al'amari ya zama ana ta nema a jiye mana kunya. In ji wannan dattijon yaro ko kuma matashi mai albarka, in ji Malam Tunau, ya ce ya gane cewar yana jin kunyan mutanensa, yana jin nauyin ya ga mutane ko ya yi wata magana irin wannan makamanciyar aje a gyara, domin ya san su a irin tunaninsu baba ya zo ne da ƙafa irin ta da, wadda yana sa takalman ƙarfe ya yi abin da ya kamata na asali, amma yanzu yana ta jan ƙafa. Don haka bai kamata irin wannan ba. A zo a zauna tsaf, a gyara mutanen nan, a gyara musu zama ya zama na haƙiƙa, a zama a riƙe na amana, a zo a duba cikakku, fitattu, ƙwararru irin na siyasa waɗanda za su iya gyarawa, za su iya badawa, za su iya taimakawa don ƙasa ta tafi daidai.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya aiko mana sakonninku a siyasance cikin wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya, musamman irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, a garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya kai tsaye. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata wanda suka kubuce muku a shafin YouTube. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulan wannan shirin a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.